نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Yabo da godiya sun tabbata ga Allah Maɗaukakin Sarki, wanda bisa ikonsa da hikimansa ya sake kaddarta kasancewa mu cikin wannan masallaci a wannan lokaci don ci gaba da karatu da muke cikin littafin Mukama, wanda dai mun shiga mukama ta 10, wanda ake kiransa Rahabiyya, wanda mun yi karatu na farko. Mun ga tafiya da Harisu ya yi zuwa nan birnin Rahaba, da kuma bayan ya yi wanka ya yi ado, abin da ya tarar a waje na husuma tsakanin yaro da tsoho, ana jayayya, wanda shi tsoho yana da'awar cewa yaro ya kashe masa ɗa. Wasu na cewa a buge shi, wasu na cewa a bincika dai, a bi a hankali abin. Ga dai taro na jama'a daban-daban. To amma sai suka yanke shawara, tunda akwai shugabanni, kuma su je gurin masu hukunci, sai a yi hukuncin zai fi. Suka amince akan wannan. Mun yi bayani cewa sun tafi zuwa ga alkalin gari, wanda shi kuma ana tuhumarsa da alfasha, wanda yake fifita son maza akan mata. Ma'ana dai a taƙaice kamar ana ɗan tuhumarsa da harkar luwaɗi. Suka tafi ga fadarsa. Bayan sun isa, tsoho ya maimaita abin da ya faɗa. Ga shi kuma alkali ya gigishe saboda yanayin da ya ga yaro ga kyau. Amma duk da haka sai ce to yaro ya yi bayani. Ma'ana yaro, haka ne? Dama duk yadda aka yi an zo da farko dole a yi wannan kam. Hakan ne? To bari mu ji me yaro ya ce. Wa ƙala, sai yaro ya ce, innaha afiqatun affak, wannan ƙage ne na mai ƙage, wato ƙarya ce ta makaryaci. Ka fahimta ko? Ala gaira saffak, ba ga wanda bai zub da jini ba, ma'ana bai yi wannan laifin ba. Dama ya kaga alƙali zai zare maka ido ne, ka yadda in ka yi laifin kawai kar a wahalar da kotu. Ba haka suke yi ba? To in kai wasa kawai sai ka zure da kai a tafi. To shi yaro sai ce, lauyoyi kuma abin da za su gaya maka, to kar ka yadda daga zuwa ka amince da laifinka, ka ja igiya tukunna, sai an nemi hujjoji. Saboda haka ce wannan ƙarya ce ga wanda bai zub da jini ba. Wa hazimatun, ƙarya ce ta muhtalin, mai dabara. Ala man laysa bi muhtalin, ga wannan da bai kisan gila ba. Wannan wani hikima ce kawai ta mai dabara, ya zo ya shigar don ya wahalar da mu. Amma ni lalle wannan laifin ban aikata shi ba. Wa qala alwali lishaykhi, sai alkali ya ce wa tsoho, in shahida laka adalani, idan aka samu shaidu guda biyu minal muslimina, daga musulmai suka ba da shaida, shikenan sai a tabbatar maka aiko. Ba shi ne a wancan sati muka ce albayyinatu ala man yadda'i ko? Wanda ya kawo kara ya kawo shaida. To in ka kawo shaidu guda biyu suka tabbatar da wannan matsala, abin ya faru, shikenan sai a tabbatar maka da hakkinka. Wa illa, idan ko babu shaidu, ka kasa kawo shaidu, fastawfi minhu al-yamina, to ka nemi yayi rantsuwa. Dama al-yaminu kuma ala man ankara. Wa qala shehu, sai tsoho ya ce, innahu jaddalahu, ya kada shi ne, qasiyan, a guri mai nisa, ba kowa a gurin, ballantana a samu shaida. Wa afaha, ya kwarara ko ya zub da damahu, jininsa, khaliyan, alhali shi kaɗai ne a gurin, daga shi sai shi. Ya kai shi guri ne ba kowa, kuma ya yanka shi, zubar da jininsa ba kowa. To ya za a samu shaida? Fa anna li shahid, to ta ina zan samu shaida abin da aka je aka yi shi ba kowa? Walam yakun thamma mushahid, babu kuma wanda zai ba da shaida a gurin. Walakin, sai dai, wallini, ka jibinta mini talqinahul yamina, ni in laƙana masa rantsuwan. Ya ce wa alkali, to ni na yadda bani da shaida, amma ka bani dama ni zan ba shi rantsuwa. Idan yayi wannan rantsuwan to na yadda.
Ko zai karya? Fakala lahu, sai alƙali ya ce masa, antal maliku lizalika, an mallaka maka wannan, ma'ana alƙali ya bashi dama ya ɗora wa yaro rantsuwa. Ma'a waladikal mutahalik, tare da samunka wadda ya kashe maka ɗanka, ala ibnikal halik, ga ɗanka wadda yake halakakke. Na baka iko ai a kashe wa mutum ɗa a wannan lalle gashi rantsar da shi. Wa qala shaykhu lil gulam, sai alkali, sai tsohon ce wa yaro, ƙul, kashe, wallazi, na rantse da wannan, zayyana jibaha, da ya kawaita goshi, bidarari, da kifa kwando, wani irin kiso ɗin nan da ake yi, kifa kwando ɗin nan. Ya ce to ka rantse da ubangijin da ya kawaita goshi da kifa kwando, kiso, tunda yaro an mun ce ya zo da kiso. Wal uyun, idanuwa kuma, bil hawari, da haske, duk daga baki-baki amma za ka gansu masu kyau ne. Wal hawajiba, ya kawaita gira, bil balaji, da karangiyan gashi, ma'ana da gashi mai kyau, kace ka rantse da Ubangiji da wannan. Wal mabasima, da wurin murmushi, bil faraji, da wushirya. Kaga ai mai wushirya shine in yana murmushi zaka ga murmushi ya ba da ma'ana. Wal jufuna, ya kawaita idanuwa, kwarmin ido, bisakami, da tsaga su da aka yi. Ha, idan yana rufe kam zai gani ne? Ubangijin da ya buɗe ido kenan, ka rantse da shi. Wal unufa, ubangijin da ya sanya, ya ɗauka, ya halicci hansuna, bisamami, da ɗaukaka, ma'ana karan hanci mai kyau wanda yake ɗagegge. Wal khudud, ku da kuki, kumatu, bil lahabi, da haske. Wasugura, da haƙora, bishanabi, da haske. Wal banana, ya kawaita yasu, bitarfi, da laushi. Wal kusur, kuyaɓa, bil hayafi, da kararraya, ma'ana kuiɓi, ya zama to mai laushi ne shi ma mai jujjuyawa. Wato ya gabatar da wannan mukaddama sai ce, inna ni ma kataltu ibnaka, ni ban kashe ɗanka ba, sahawan, cikin rafkanuwa, wala amdan, kuma ban kashe shi da gangan ba. Bayan yayi wannan kenan. Wala ja'altu, ban sanya hamatahu, kukulwan kansa, gimdan, kube, li saifi, ga takobina, ma'ana ban sare kansa da takobina ba. Wala ja'altu, ban sanya hamatahu, tukullumar kansa, gimdan, kube, li saifi, ga takobina. Wa illa, idan ko karya nake yi, ni ya kashe, faramallahu jafni, Allah ya jefe idanuna, bil amashi, da makanta, ma'ana Allah ya makanta ni. Wa kaddi, Allah ya jefi ku da kuki na, kumatuna, bin namashi, da zanzana, ma'ana bashi kenan ko? Wa tsurrati, gurin kison nan nawa kuma, bil me? Bil jalahi, da sanho, ya zama babu gashi har nan kawai. Allah ya jefe ni da wannan. Wa ɗal'i, sannan kuma Allah ya jefar mini da ainihin wato haƙorana, bil balaji, shi kuma da dotti, za mai korin haƙori hakan nan. Wa menene? Wa wardati, ainihin kumatuna, bil bahari, Allah ya sa su su zama fasi-fasi, kana dinga ganin hasken alama da an sha wahala. Wa miskani, kamshin bakina, bil bukhari, ya zama to ɗoyi ne, da na zauna kawai kowa ji bakina na wari. Wa badari, haskena, bil mihaki, da shafewa, ya zama babu wani allura tattare da ni. Wa fiddati, azurfana, bil itiraki, ya zama to shi ma ya ƙone, ma'ana duk wani abin da ke hasken fata na ɗin nan ya zama to ya zama abin tausayi kawai in an gani. Wa shu'a'i, kyalkyalina, bil izlami, Allah ya jefe shi da duhu. Wa me? Wa dawa'ati bil akalami, sannan kuma ainihin alkalma na Allah, wa dawati ɗin nan me yake faɗi a wurin? Tawadata bil me? Bil akalami, da alkalma, ma'ana dubura na ya zama to kamar ciwon basir ya bijiro maka. To wannan rantsuwan kana ga yaron zai yi?
To wannan shine abin da yake bukatan yaro ya rantse da shi. Idan yaro ya rantse da shi, shikenan ya kuɓuta. Idan kuma bai rantse ba, a kashe shi. To in Allah ya kai mu sati mai zuwa, za mu ga shi kuma yaro zai yadda ya rantsuwan. Idan ba zai rantsuwan ba kuma, menene zai biyo baya? Mala da mu duba mana wadda wati ɗin nan.
Dawati. Ai, mai bara ne.
Na?
Ai, biyan mai bara.
Amin?
Mai bara.
Shine abin nan, kanduna kenan. Bil akalami, da alkalma.
Kunniya biha anil kusti.
Na? Kusti ba?
Kusti.
Eh, dubura kenan. Shi kenan, maganan kenan. To da fata abin da muka faɗe shi daidai, Allah ya ba mu ladarsa. Abin da kuma muka koyi haɗin bayani, muna roƙon Allah ya gafarta mana. Assalamu alaikum wa rahmatullahi.